Ita mutuwa ba ta da wurin da sai an je za a mutu, ko lokacin da sai an kai za a mutu, ko dalilin da ke sawa a mutu, ko shekarun da sai an kai za a mutu. Mutuwa na zuwa ne kai tsaye, an shirya ko ba a shirya ba. To me kuka shirya wa zuwanta? Ku farka daga barcinku tun kafin ku yi hasara da nadama a lokacin da za ku nemi Allah ya dawo da ku duniya, ku tuba, ku aikata ayyukan ƙwarai, amma ba za a amsa muku ba. A lokacin da mala'ika zai dinga jan ranka tun daga duga-duganka, ƙafa, ranka ya dinga fita ta ko'ina daga jikinka gaba-gaba, ƙafafuwa su yi sanyi su lauye, sa'an nan hannaye su ma su koma su yi sanyi, labba su bushe, idanuwa su kafe, har rai ya kai karan karma, ƙashin nan da ke tsakanin ƙirji da kafaɗa a lokacin fita. Wallahi kowa sai ya mutu. Tambaya, shin baka taɓa ganin wanda ya mutu ba ba tare da rashin lafiya ba? Ka lura da mutanen da suka mutu, wallahi za ka yi nadama matuƙar baka gyara halayenka ba. Zuwa ga Allah nake kai kukana, ba zuwa ga mutane ba, game da halin da zan kasance idan na mutu ni kaɗai a cikin kabari. Ina muku wa'azi da mutuwa da magaginsa, ina muku wa'azi da kabari da duhunsa, ina muku wa'azi da zuwan mutuwa. Ya 'yar shekara 20, nawa ne daga cikin sa'o'inki suka mutu kuma aka manta da su? Ya ɗan shekara 30, ka riski samartaka amma baka tuba ba. Ya 'yar shekara 40, samartaka ta gushe amma har yanzu kina kan shagala. Ya ɗan shekara 50, kai kamar shuka ne, hakika lokacin girbe ka ya kusa, shekarar ka ta raba 100 amma baka ciyar ba. Ya ɗan shekara 60, ka taho zuwa yi wa kanka hisabi, hakika kai ka riga ka kusanci kabari. Ya ɗan shekara 70, me ka aikata kuma me ka gabatar don gobe kiyama? Ya ɗan shekara 80, baka da wani uzuri, hakika an riga an baka. Tambayar ƙarshe, shin ka yarda game da halinka kuma ka shirya wa mutuwa da za ta zo maka yau? Ka tuna lokacin da mai yanke jin daɗi mutuwa zai riske ka, ka tuna lokacin da za ka dinga yi wa duniya ƙarshen kallo. Ku yaɗa wannan tunatarwa, sadaka ne.